Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin gabatar da wani shiri na musamman a wanda ƙungiyar tallafawa marayu da gajiyayyu ta unguwar Sharaɗa take gabatarwa duk shekara na rabon kayan abinci da sutura. Alhamdulillahi, yanzu dai ga mu dai a gurin gabatar da wannan al'amari na rabon tallafi ga marayu da gajiyayyu na unguwar Sharaɗa Garu. Saboda haka jama'a, ku biyo mu domin ku ga yadda abubuwa za su kasance.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Katafaren taro da ake yi shekara-shekara na ƙungiyar tallafa marayu da gajiyayyu da ke Sharaɗa cikin birnin Kano. To, zan kirawo Malam Bashir Miko Mika'ilu, tunda Malam Bashir Isa bai zo ba, sai shi zai jagoranci wannan guri ya buɗe wannan shi da addu'a, tare da Allah ya sa a fara taron nan lafiya a gama lafiya. Malam, bismillah.
Fatiha da Alam Nasharaha. Yadda muka taru a nan, Ubangiji Allah kai mu gidajen mu lafiya. Ya zo gurin nan, Ubangiji Allah ka ba shi ikon koma gidansu lafiya. Allah ka agaza mana, Allah ka taimaka mana. Wanda ake tallafa a nan, Ubangiji Allah sa kowa ya amfani abin da aka bari. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا بما أنزلت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wanda kuma ɗaya daga cikin mareniya ce wanda muke roƙon Allah, Allah kuma ya raya ta ya kuma kawo nan gaba ita ma yadda za ta ba 'yan uwanta. Ina Malama Fatima? Malama, ina Malama Fatima Usaini?
الله الرحمن الرحيم. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mai girma wannan gari mai albarka, masu unguwanni da sauran manyan baƙi, muna muku barka da zuwa wannan taro mai albarka.
Hakika wannan ƙungiya, ƙungiyar tallafa marayu ta Sharaɗa Gindin Garu, an kafa ta ne saboda kula da ainihin makarantarsu da magani da abinci da suke taimaka mana, kamar misalin Alhaji Sabon Koni gidansa, Allah ya gafarta masa, kamar Alhaji Yusuf Lawal da sauran bayan Allah wanda suke tallafa mana. Hakika ba abin da za mu ce musu da wannan taimako, Allah ya saka da alheri. Haka zalika yan ƙungiya masu hidima ga wannan ƙungiya da Alhaji Magaji wanda shinkafa, gaskiya za mu ce Allah ya saka da alheri. Hakika wannan ne da muka ambata, masu unguwanni suna taimaka da shawarwari, ba abin da mu san sai dai su Allah.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lallai ba alheri ba ne a wannan wata mai albarka, watan da babu kamarsa, wanda manzon Allah yake cewa sadaqati mafi sadaqatu fi Ramadan, sadaqar da aka yi a Ramadana. Shi hatta masu zakka wasu ake su zo su zo zakkarsu su yi ta a Ramadan dan su yi ribar ainihin gwaggwaɓar lada da kuma ainihin amfani da Allah yake bayarwa. Maza batun kuma ciyar da marayu, Allah ya gama cikin masa ingantacce, ina cewa ana wa kafil yatimi ka hatain fa shabbaka baina asbihi wal wusta. Annabi ce ni da mai ɗaukar maraya kamar haka ne, ya ga ɗan ya azu guda biyu, ce kamar haka ne a aljanna, wajen shiga aljanna. Kaga ashe aiki ne babba wannan, kuma ya kamata gaskiya wato ta mun mu ƙara ƙoƙarta. Kuma ina kira ga ɗaya kowa, in akwai yan uwan da sun bar marayu, amma sai aiwa kowa dan wani ya karan uba yana karan uba yana kamar dan uwanka ya mutu, cin amana cikin zumunci. Dan uwanka ya mutu ya bari ya kai wani shi, wallahi ka ci amana Allah ta'ala. Cin amana zumunci ne, haka ake ta yi. An zo za a yi aure, za a yi kaza, zalunci ya isa, za ka ci a gaban Allah ta'ala. Ba ƙaramin cin amana ba ne mutane. Amma ɗansa ne zai yi ɗansa komai, wanda mu da mutanen babu haka. Kuma abin da za ka gani maka, za ka haɗa yara kamar shi an musu kaciya, an haɗa yara kamar da amma an ce ɗan wani ba lafiya, masu arzikin ba mutum da zai haɗa mutum 100, mutum 50, mutum da musu kaciya a aiki komai shi zai ɗauki wuri. Yan wace a hanya ta a lungun unguwa isa aure ba wane izo an hanya kuma ice wani ya mutum ana bin sa bashi a zo yin biya bashi, kaji masu arziki kenan. Amma mu abubuwan sun riga sun lalace, su ce kullum dan uwanka na jini ya mutu bai da su, me za ka ce da Allah ta za ka amsa a gaban Allah?
Dangane da mahimmancin tallafawa marayu tare da gajiyayyu da ke sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu. To, abu na gaba, za mu saurari jawabin babban sakataren wannan ƙungiya, inda zai ba da takaitaccen tarihin da kuma irin aikace-aikacen wannan ƙungiya ta marayu, wanda Comrade Malam Ibrahim Mahmud shi zai gabatar da wannan jawabi tare da irin abubuwan inganta rayuwa da aka samu wa waɗannan bayan Allah a wannan guri.
Mun yi wa godiya da ya nuna mana wannan rana ta 8 ga watan 4, 2023, daidai da 17 ga watan Ramadan, 1444. Allah, muna gode maka da ka nuna mana wannan rana mai albarka, kuma rana ce ko ce rabo ne na 20, karo na 20. Muna gode wa Allah, muna gode wa iyayen wannan ƙungiya da suke zaune a wannan guri, wanda da jajircewarsu ne wannan tallafi yake samuwa, da ainihin ƙoƙarinsu ne. Mu 'yan saƙo ne kawai, miƙa muke yi, ba da ban su ba wannan tallafin da kuke ganin an tara ma ba zai taru ba. Akwai mai girma dagacin Sharaɗa, akwai masu girma masu unguwannin Sharaɗa, akwai Manyan malamai da muke da su, su Malam Aliyu Abdulkadir wanda aka fi sani da Malam Ali Alfurqan, da su Ustaz Sani Sha'aibu, da su Professor Ahmad Murtala Mansur, da manya-manyan iyayen wannan ƙungiya irin Alhaji Sabo Dan Koli, irin su marigayi Alhaji Usman Zahraddin, Allah ya ji kansa da gafara, marigayi Alhaji Abba Tofa, Allah ya gafarta masa, su Alhaji Yusuf Hassan yana nan a raye, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma zai zo wannan guri, su Injiniya Abdulaziz Umar Sardaunan Hadeja, su Alhaji Ɗanladi Auyo, su Alwani Hassan, su ga su nan ba za su lissafu ba, suna da yawa wanda ake suke ba da tallafinsu, suke takawa da ƙafafuwansu su je su nemo wannan ƙungiya tallafi. To alhamdulillahi, da yawa mutane suna gani ɗan abin da ake bayarwa, ainihin ana ganin abin da ake ba wa marayu, abin da ake karɓowa daga hannun mawadata masu hali, masu zuciyoyi da talakawan da ake kewaye cikin unguwa, mai ficika mai kwandala, su ma suke tallafawa. To alhamdulillah, duk gashi nan dai ana ainihin bayarwa, kuma sako yana kaiwa ga masu shi.
Na sassa daban-daban waɗanda suka zo su sa ido su ga yadda abin yake tafiya, domin su ma in Allah da wata rana su ne za su yi jagora. Akwai gidan rediyo Rahama, akwai kuma gidan rediyo S Radio, akwai Freedom, akwai Premier, akwai kuma katafariya babban talabijin da muke da ita a wannan shashi namu na Sharaɗa, da kuma sassa daban-daban wanda take tura labaranta masu inganci, wato Eagle Radio 24, da rediyo da kuma talabijin. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan kirawo ɗaya daga cikin iyayen ƙasa ya gabatar da jawabinsa kafin mu fara abin da ya tara mu, wato mai unguwar Alhaji Ado Sa'id, wanda shi zai ɗan jawabinsa, daga bisani kuma mu rarraba kayayyakin za a ba marayu.
Bismillahir Rahmanir. Wa'annan bayan Allah, wannan ƙungiya, shugabanninta da mutanen unguwa da suke taimakawa, masu kuɗi da masu ƙoƙari da sarakuna da su kansu 'yan ƙungiyar, a madadin Sharaɗa Gindin Garu gaba ɗaya da kuma Sharaɗa gaba ɗaya, mun nemi ku fatan alheri. Wannan ƙungiya a taƙaice ta kai wajen shekara 20 da wani abu a nan. Tun a baya kamar da wasa aka fara, Malam Abdullahi Ango ya zo ya same muna meeting, ya ce ga harkoki sun taso na harkar marayu, yaya za a yi abin da wannan abu? Muna da ƙungiya ta da kafin tukunya. Sai muka ce to ku zauna ƙarƙashin mu, mu goya muku baya, mu ga abin da za a yi. To alhamdulillah, yanzu ga shi tun da aka fara wannan abu sai gaba yake ba baya ba. Muna musu fatan alheri, kuma da akwai masu halin unguwa da suke ba mu goyon baya da taimako da duk lokacin da muka je za su yi. Muna musu fatan alheri. Baya ga wannan, wannan ƙungiya da akwai wanda yake duk wata-wata suna ɗaukar kuɗi suna bayarwa. Wannan kuɗi ana amfani da shi ba a wani waje ba illa harkar karatun 'yan ƙungiyar nan da kuma gidajensu na haya in wani ba hali da uniform, duk ana musu a wannan ƙungiya. Ga ɓangaren lafiya, shi ma in maraya ne haka za a je a nemo a sai musu magani. Wannan ƙungiya muna muku fatan alheri. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Wa'annan Ango da Malam Ibrahim da ragowarsu, ba abin da za mu ci musu a wannan unguwa sai dai fatan alheri. Duk wanda ya zo wannan waje, Allah kai shi gida lafiya. Duk wanda yake taimakawa, muna masa fatan alheri. Allah ya kawo ninkin ba ninkin abin da aka bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaba za mu yi amfani da wannan dama wajen godiya ta musamman ga waɗannan fitattun mutane waɗanda suke a raye da waɗanda kuma suka koma ga mahalicinmu. Muna roƙon a yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Muna godiya ta musamman ga Alhaji Yusuf Hassan da kuma Injiniya Abdulaziz Umar Sardaunan Hadeja, tare da addu'a ta musamman ga waɗannan fitattun mutane wanda ba za mu manta da su ba, waɗanda suka koma ga Ubangiji. Akwai Injiniya Zaharaddin, akwai Abdulhamid Hassan, akwai Hassan Alhaji Hassan na Abba, akwai kuma Alhaji Sabo Bankoli.
Wanda waɗannan fitattun mutane ba su ba dare ba rana suna taimaka marayu, kai har ma da masu iyayen da masu ƙarfi a jikin su ango ba sa ƙyale su. To muna godiya. To yanzu abin da za mu fara shi ne za mu fara babban gida, gidan Alhaji Ɗan Talle, inda su za su fara fitowa, za a fara miƙa musu wannan gudunmuwa da wannan ƙungiya ba dare ba rana. To bayan gidan Alhaji Ɗan Talle za mu kira gidan Alhaji ko kuma ce Malam Usman Bilyaminu da kuma gidan Malam Yahaya Ɗan Wada, sai kuma gidan Alhaji Aminu Layi Malam Sunusi. To a taƙaice za mu tsaya waɗannan, an gama sai a sake kiran wasu. Ina ganin akwai shinkafa, akwai gero, akwai kaya da dai sauran abubuwan inganta rayuwa. Allah ya sa mu ga kayan daga majalisar tarayya. Stars shi ne gidan Alhaji Yahaya Ɗan Wada. Ɗan Wada ne? To ɗan Wada. To alhamdulillah. The last one shi ne za mu kira Muntari. To alhamdulillah. To. Karanta duba mu ga da kuma gidan Baba Gandoba. To. Ina ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah, muna yaba masa. A yau muna 17 ga watan 4, 8 ga watan 4, 2023, daidai da 17 ga watan Ramadan, 1444. A yau muke taron mu na rabon tallafin marayu, abincin marayu ga marayu da gajiyayyu. Kuma wannan tallafi ko wannan taro na yau shine na taro na 20 na shekara 20. An kafa wannan ƙungiya tun 12 ga watan August 2003. A yau tana taronta na cikar shekara 20 da kuma rabon tallafin marayu da gajiyayyu wanda suke cikin wannan unguwa, wanda tuni daman duk shekara ana tallafa musu da irin wannan kayan abincin. Kuma bayan azumin Ramadan ya shige, akan tallafa musu da kuma tallafin karatu, tallafin sana'a da tallafin magani, kamar yadda kwamitocinmu da muke da su suke wannan aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Wannan shine.
A taƙaice dai, muna son mu ji irin wani irin ƙalubale kuka fuskanta tun daga kafuwar ƙungiyar kawo yau.
To alhamdulillah, inda yana raye ba a rasa nasara da rashinta. Kamar yadda kafin bayani, ƙalubale akwai shi kala-kala. Duk inda aka ce an kafa ƙungiya irin wannan ta tallafa wa marayu marasa ƙarfi, to akwai waɗanda dole za ka samu ƙalubale wanda yake zai ɗan kawo cikas wajen tafi da harkar ƙungiyar. Lokacin da aka kafa wannan ƙungiya, an fara ta da wasu mutane wanda wala Allah wani ya shigo da niyyar dan ya samu. To amma daga baya sai ya ga cewa nasa ma ake nema. To wannan ta sa dole ba zai iya tafiyar ba. Tunda kafin mutane su karɓi tafiyar, sai da muka fara sourcing da kanmu aljihunmu. Mu muke haɗa kuɗin da za mu sayo wa marayu kayan abinci, tufafin makaranta, tufafin sallah, duka kafin ma mutane, saboda duk lokacin da kake so ka nemi tallafin mutane sai ka fara yi. To mu muka fara yi, muke haɗawa duk wata, tunda yawancin mu akwai ma'aikata, akwai 'yan kasuwa.
So daga baya kuma mutane sai karɓa. Yanzu a cikin unguwar nan tamu da wajenta, duk lokacin da aka ce ƙungiyar marayu ta kawo takardar ta kai, wani ma ba ta kaiwa, amma zai kawo tallafin saboda ya yadda kuma yana gani, kamar yadda zahiri gashi nan ana bayarwa.
Dangane da nasarori fa?
Nasarori kusan su suka fi yawa. Alhamdulillah, muna da nasara mai tarin yawa, musamman ma shi kansa wannan rabon na abinci shi ma nasara ce. Kuma yadda mutane suka karɓi ƙungiyar, suka karɓi tafiyar, kusan alhamdulillah wannan ma ita ma nasara ce. Duk lokacin da muka je gidan wani mai mulki ko gidan wani mai hali, to ba a tsangwaman mu, ba a kyaran mu. Kuma mutanen unguwa wanda ma ba su da halin, duk lokacin da aka fito neman tallafin marayu na sati biyu ko na masallatan Juma'a, zaka ga irin abin da ake samu. To wannan kaɗai ya sa mutane sun yarda da abin kuma sun gamsu cewa yana zuwa hannun waɗanda aka tanada su.
Mun gode, Allah saka da alheri. Sai dai kuma daga baya nake son in ce baka faɗi sunanka ba.
Sunana Ibrahim Mahmud Abdullahi Sharda, wannan shine sunana insha Allah.
Gode, mun gode.
Kuma muna samun tallafi daga musamman mai girma dagacin Sharda, uban ƙungiya, yana ba mu goyon baya sosai da sosai, da masu unguwanninsa guda 10 duk suka ba mu goyon baya, da kuma irin su murgayi Alhaji Sabo Dan Koli da murgayi Alhaji Usman Zaharaddin da ainihin Ahmad Yakasai, shi kansa yana ba mu gudunmawa sosai da sosai, su Yusuf Hassan, su Alwan Hassan, su Allah da Auyo, su Allah Nura Husaini, su Bala Getso, su Injiniya Abdulaziz Sardaunan Hadeja. Mutane ga sunan da yawa wanda lokaci ba zai bayar ba a faɗi sunansu. Gaskiya suna ba mu gudunmawa sosai da sosai. Fatan mu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu da gafara, musamman Abba Tofa yana ba mu gudunmawa sosai, musamman harkar lafiya, harkar gyaran ido. Har daga nan mukan yi marayu mu kai su garin Tofa don ainihin a duba idansu. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya gafarta musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙaro mana yawan su a cikin wannan unguwa tamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna Ibrahim Jibrin, ana kira na Ango. Ciyaman nan ƙungiya tallafa marayu ta Shaɗa Gindin Garu.
A matsayinka na shugaban wannan ƙungiya, muna son mu ji takaitaccen bayani akan ayyukan ƙungiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan ƙungiya shekara mu 20 muna aiki, mana hidin da taima marayu. Wane ne maraya? Hakika dai cikin kowa san waye maraya, amma hakika sai ka shiga cikinsu za ka tabbatar wane ne maraya. Saboda hidimar da muke musu a nan muka gane cewa lallai lallai muna buƙatar cewa a taimaka musu. To muna kira ga gwamnati, don Allah don Annabi ta shigo cikin harkar nan. Mu ba buƙatar ba mu kuɗi ba, a buƙatar mu nuna gidan marayu a taimaka musu. Muna kira ga sabuwar wannan gwamnati da Allah ya bamu, Allah sa ka shi mafi alheri a gare mu, a taimaka mana a shigo cikin harkar nan, a taimaka maraya, makaranta, magani, waye abokin tafiya yawonka, ina ka tafi, wanda duk uba ne ya kamata a ce kwatanta uba a lokacin baya nan. To shi muke dan kwatanta kaɗan daga cikin yadda uba yake tafi da harkar ainihin yaransa. To kin nake kira ga ainihin gwamnati, do Allah, musamman wani gwamnati da Allah ya bamu, da Allah ta shigo cikin wannan ƙungiya, ta zo ta taimaka mana, ta ga ya tafiyar mu take, meye manufan mu, ya muka sa, me muka sa a gaba, a taimaka mana do Allah da wannan marayu, do Allah, zuwa kuɗin makaranta. Akwai mata ma da sun isa aure, haka muke ta fama, mu je nan, mu je nan, haka muke ta fama aka maka Allah. To Allah, do Allah, muna neman taimako, a taimaka a shigo cikin harkar nan. Muna godiya da ainihin Allah Sabo Dan Ko da Allah ya gafarta masa, Allah ka ji kansa. Hatta wannan ofis shi ya gina mana shi, hatta wannan abinci rabin duk shi ya bamu, 'ya'yansa suka bamu. Allah ya saka mana alheri. Muna kira ga magidanta, a masu unguwanni, Allah ya saka musu da alheri, sai suna ba mu goyon ba ƙwarai. Muna kira da dagaci, shi ma yana ba mu goyon ba, Allah saka alheri.
A wani irin ƙalubale kuke fuskanta na game da tafikar da ayyukan wannan ƙungiya taku?
Eh to, ƙalubale shine neman taimakon. Neman taimakon. Mu rubuta takarda, mu je nan a ce mu dawo, mu je nan a ce mu dawo, wani gun haka za mu haƙura ma. Haka za mu haƙura, wani kuma su ba mu, wani kuma aiko da su. Ƙalubale kala kala, haka dai muke daurewa. Da yake dama sha'anin mara, sha'anin mara sai kai haƙuri. Wani ma zai dubi ka da fuska biyu ne, in ka baro kaza ka dinga mata wata irin fassara. To dole sai kai haƙuri akai. Amma akwai ƙalubale kala kala wanda yake muna sai dai mu ta addu'a Allah ya ganar da mutane, wani ma su shigo su ga yadda muke. Ba mu kaɗai ba, a wani ya shigo ma ya taimaka ya ga ya abin nan yake, idan da gyara ya ba mu gyara.
Mai magana Ɗanlami Musa, PRO2 Na ita wannan ƙungiya tamu mai albarka, ƙungiyar tallafa marayu da gajiyayyu ta unguwar Sharaɗa Gindin Garu. A dukkanin abubuwan da za faɗa, shugabanni sun riga sun gama bayanin su, sakatare da kuma shi kansa shugaba na wannan ƙungiya. Illa dai daɗa kira kawai dai da za mu daɗa yi. A wannan aikin alkhairi da ake yi kimanin kusan shekara 20 da motsi, ba abin da za mu ce da al'umma na wannan unguwa tamu na Sharaɗa sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Wayannan mutane da ake raba musu wannan kaya, wannan shine duk shekara irin wannan lokaci da azumi ake wannan rabon. Sannan kuma kamar yadda shugabanni suka yi bayani, a lokaci-lokaci shi ma ana yi, kamar yadda aka ce muna da kwamitoci kala-kala. Akwai na makaranta, akwai na lafiya, akwai na kwamitin kewayawa da shauransu. Su dukkanin wannan kwamituttuka suna yin aikinsu duk sati-sati, lokaci-lokaci idan buƙatar hakan ta taso. Irin wannan lokaci kuma za mu tattara gaba ɗaya abubuwan da muke da shi, sai mu raba wa su wa'annan marayu da muke da su, wanda za a iya ganin su ga su nan a gefe da gefe. Muna da gidaje, wani za ka samu gidan da yara 10, wani da biyar, wani da bakwai, wani da waye. So ba za dai ka iya wa kowa ba, to amma dai at least dai za a ɗan rage wa wani ɗan raɗaɗi na rayuwa, duk da dai yanayin da ake ciki da wannan ba abin da za mu ce wa al'umma, musamman iyalin Alhaji Sabo Ɗan Koli, ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alheri, shi kuma Allah ya masa rahama. Ya rasu kuma 'ya'yan yanzu sun karɓa abin da zai ke mana, su ma yanzu sun ruɓanya suna yi mana. Wannan ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Wannan gidan rediyo da suka yi ɗauki wannan hidima, su ma Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin lamarinsu, Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora, Allah ya kai kowa gida lafiya.
Kamar dai yadda aka gani, yawanci wannan abun mun daɗe, zai kai kusan wajen shekara 20 da wani abu ana wannan harka. Ƙungiya ce ta marayu. Iyakacin Gindin Garu unguwata kaɗai muke kewayawa a nemi taimako. In an harhaɗa da masu kuɗi da ma in ce wanda suke da ɗan dama-dama, da ana haɗuwa a taimaka. Kuma duk wata ana bi, wasu suna biyan duk wata, wasu suna cira albashinsu, wasu 'yan kasuwa duk wata suna bayarwa. Wannan ƙungiya tana da faɗi da yawa. Wannan ƙungiya tana da faɗi da yawa. Faɗi da yawanta, akwai ɓangare na education. Duk shekara sai mun kai yaran nan makarantu, an sai musu uniform, ko mun tabbatar sun je makaranta. Da akwai ɓangare na lafiya, marayu ba lafiya, muna wannan kuɗaɗe da ake karɓa duk wata shine muke bi ake sai musu magani a taimaka musu da dai abubuwa da dama. Wani lokacin gidan haya ba zai yiwu ba, haka za mu kewaye gurin jama'a masu hali su taimaka su bamu, a tabbatar cewa wa'annan mutane an ba su, an biya kuɗin hayan nan su zauna. So abin da nake kira ga masu hali da a taimaka wa wannan ƙungiyoyi na marayu. In aka taimaka, mu zuwa muke, amma ku da kuke taimaka, taimakon ku muke. Saboda mutum ba ƙaramin, in dai kana da hali ka taimaka wa maraya, kai ka san cewa ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka ina kira ga duk wani mai hali, ba a Sharaɗa Gindin Garu ba, a Kano gaba ɗaya, su taimaka, su rinka taimakawa marayu. Wannan ƙungiyoyi suna da amfani a unguwa sosai. Dan ni da za ka ga mutum wajen bakwai kullum ana zuwa ana complain a taimaka mu, a taimaka, amma tun da ne wannan ƙungiyar ba ni da matsala. Duk wanda ya kawo complain na abu ɓangaren da yake complain kai, sai tura wannan ɓangaren, tun da department department ne a wannan ƙungiya. Kuma muna fatan alheri na mutanen da suke taimakawa, Allah saka musu da alheri, Allah kawo musu alheri, Allah ya kawo abin da suka bar, Allah ka ninka musu.
Sunana Ibrahim Rabi'u Sharaɗa, wanda aka fi sani da Ibrahim Shehi kenan. Ni ne wakilin zababben ɗan majalisa na Kano Municipal, Injiniya Sagiru Koki. A da ya yi ƙoƙari ya halarci wannan taro, to kuma sai abubuwa, kowa san yanzu ana siyan abubuwa, wannan su zo, waɗannan su zo, ya ce ba zai samu damar zuwa ba. Amma dama already wannan da ayyukansa ne, ya saba yana yi. Ya ce to in Allah da na iya zuwa nan da wakilce shi, kuma ya sa yana sa mutane albarka, kuma yana farin ciki, yana ƙarfafa musu gwiwa da wannan ayyuka na alkhairi da suke yi wajen taimakawa jama'a da taimakawa al'umma baki ɗaya. Wannan dama aikinsa ne, shine ya turo ni zo a sa albarka a wannan lamari.
Da muke da su.
Madalla, mun gode. Sannan kuma wani irin kira za ka yi ga 'yan siyasa irin ku wajen su masu shigo su samu nasu irin ladan na tallafa marayu da gajiyayyu?
Masha Allah, dama wannan duk ɗan siyasar da ya amsa sunansa na ɗan siyasa, ai yana yin siyasa ne domin ya taimaki al'ummarsa. Duk wata dama in ta zo, a sama mutane aikin yi, a sama mutane jari, a taimaki mutane waɗanda ba su da lafiya, ya ƙoƙari a samu musu da lafiya ko a inganta wajen samar da lafiya ɗin, asibitoci, makarantu, wani ma a bashi kuɗin magani ɗin, wani a taimaki iliminsa. Amma mafi girman abu shine a taimaki mutane su samu ayyukan yi, a ba mutane jaruka, in mata sun yi wa ma a aurar da su. Duk wannan lamarin ne na wannan tafiya ta mu gaba ɗaya, kowa kuma ya riga ya sani. To muna kira dukkanin 'yan siyasa waɗanda ma ba sa kan wannan layi na a taimaki jama'a da aikin yi, a taimaki jama'a da ilimi, zawarawa aurar da su. To muna kira irin wannan lokaci wanda yana da daraja da alfanu, ka ciyar da mutum ko da tsagin dabino ne, balle ka ɗau kwano ɗaya, kwano biyu ko wani abu makamancin haka ka bar, ka taimaki jama'a. To kowa ya sa hannun jarinsa ne wanda zai ɗauka a ranar gobe kiyama. Wannan shine burinmu kuma shine aƙidanmu, kuma akan wannan muke ko da yaushe. Wannan shine ayyukanmu insha Allah.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24.
Garkuwar al'umma.
To, sunana Muktar Shu'aib.
Wannan tallafi na marayu kun kai kamar shekara nawa kuna yi?
Akalla ya kai shekara 15 zuwa 20.
Baba, wannan tallafin gwamnati ta tallafa muku ko kuwa?
Gwamnati ba ta taɓa sa naira 10 a wannan tallafin ba. Al'ummar unguwa da al'ummar gari su suke kawowa tallafi ake babbayarwa.
Kai ma kana ɗaya daga cikin wanda kake amfana a wannan tallafi?
A ni ba na ciki, saboda ni gaskiya bai cancanta a ce an bani ba. Saboda ni na wuce maraya kuma na wuce wanda za a tallafawa. Ni ma ina ba da gudunmawata a abin da ake ba mutane.
Za ka ce da al'umma?
Al'ummar unguwa, a madadinsu ne zan ce to muna godiya ga wannan ƙungiya, saboda wannan abin da suka kirkiro, da mutum ɗaya ne ko biyu suke yi. Akwai Ango wanda shine shugaban wannan ƙungiya tun asali, shi ya kamata, shi kadai ya kamata ike yi, har izo ijanyo mutane, har izo ijanyo ɗaya biyu suka zama su wajen 20 suke yi. To farko shi za mu fara godiya irin jajircewa da hoɓɓasan da ya tsaya yi. Sunansa Ango, amma sunansa Abubakar Ibrahim, amma a unguwa an fi saninsa da Ango. Shi ya kafa ƙungiyar shi shi kadai.
Yanzu dai daga ƙarshe, wace godiya za ka yi kuma wani kira za ka yi da gwamnati ta ma wata shekara ta shigo cikin wannan tallafi?
To, kiran zami da gwamnati ta shigo ta taimaka ko ta tallafa, ta riƙa bayarwa da abin da al'umma suke bayarwa ake ba marayu da gajiyayyu. Su kuma Allah ya ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yin wannan aiki.
Halima.
Baba, wannan tallafi da kuke ansa na marayu, kin kuma shekara nawa kina karɓa?
A ya yi shekara 4. Kin ga kuma da ba ma ni nake karɓa ba, 'yata ce. To yanzu ba ta nan ne. Shi isa. Kin ga sunanta Wasila Halluru. Kin gani? Shine yanzu na wakilce ta. Eh, in dai ta Nata ne.
Naki ne ko nata ne? To ana dai amfana shekara.
Ah, wallahi sosai, alhamdulillah.
Godiya za ki ma wannan ƙungiya da take yi?
Ah, godiya ai ba yawa. Godiya mai yawa ba iyaka. Allah ne kaɗai isan iyakacinta. An gode, an gode, Allah saka da alheri.
Dana Maimuna Sarki. Sharaɗa Gindin Garu. Yawwa.
Wannan tallafi da ke karɓa na taimakon marayu, kin kai kamar shekara nawa kina
Alhamdulillah, wannan tallafi da muke karɓa mun kai matsayin kamar shekara 15. Domin da tun ana zube mana a ƙasa, ana aunawa da kwano. Alhamdulillah muke karɓa.
Har ka kawo yanzu gashi za a zuba abun huna mu ɗauka mu ci, 'yan marayun mu su ci. To ba abin da za mu ce da masu shirya wannan abu sai dai godiya ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda suke agaza mana mu ma Allah ya raya zuri'an mu su ma su agaza wani. Yawwa.
Yanzu wannan ƙungiya so ki ma fatan alkhairi.
To ne musu fatan alheri gaba ɗayan su. Duk wanda yake da sallah a cikin wannan ƙungiya, Allah da mu ne masa fatan alheri. Muna fata Allah ya sa su gama lafiya, Ubangiji ya kyautata bayan su yanda suke taimaka mana, Ubangiji ya dago da namu marayu su ma su taimaka na ƙasa da su.
Ina gidan marigayi Malam Ahmadu ta shigo cikin wannan lamari shekara mai zuwa ta shiga ƙungiyar ta da haɓaka samu.
To alhamdulillahi, muna so in Allah ya taimaka mana wannan abubuwa da ake, idan gwamnati ta shigo ta ƙara mana, ai alhamdulillah, ko ba haka ba? Dama haka muke buƙata, domin muna da yara waɗanda suke buƙata, waɗansu ba aikin yi. Kin gani duk matsalar da ake samu, wasu ba aikin yi, wasu marayu ba ƙarfi, ko ba haka ba? Ba makaranta, ba karatu waɗansu 'ya'yan. To amma alhamdulillah wannan ƙungiya tana ƙoƙarinta, domin akwai yaran da ake kai su makarantu, suke makarantu, akwai wanda suke gaba da sakandare ma a cikin ƙungiyar nan. Yawwa, akwai masu yin gaba da sakandare, kuma duk shekara ana ba da tallafi na karatun nan. Ƙungiyar nan tana karɓa tana ba marayun nan, ko ba haka ba? Sai dai wanda Allah bai sa ya shiga ciki ba, to kuma duk wanda ma bai shiga ciki ba suna ƙoƙari suna shigar da shi.
Sunana Tijjani, ƙungiyar tallafin marayu ta Sharaɗa. Eh, abin ne Sharaɗa, yawwa, Allah saka. Gaskiya sama da shekara 10 muna yi, kuma Allah saka da aiko na aka gaskiya. Eh, gidan nike ne. Amin, amin. Gaskiya muna mata fatan alkhairi wannan ƙungiya, don saboda duk abin da ake sa tare da mu muke ci, ka gani. Gaskiya muna bakin ƙoƙari, Allah saka da alkhairi.
Bayan gidan su ɗan biro kuma akwai
Gaskiya dai abubuwa da dama, kaga makaranta ma, kuɗin makaranta kaza duk ga su nan suna da wannan.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Masu kallonmu da sauraronmu, kun ga yadda ta kasance a wajen wannan rabon tallafi, a inda kuka ji daga bakin shugabannin ƙungiya da kuma shi kansa uban ƙasa mai unguwar Sharaɗa Garu, inda suka yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da tallafa wannan ƙungiya wajen samun wannan gwaggwaɓar lada, wanda duk wanda ya taimaka wa maraya, duk wanda ya taimaka wa maraya, manzan Allah sai da sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi irin tagomashin da zai samu a wurin Allah da kuma shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tallafa wa maraya. To saboda haka muna kira ga jama'a da Allah, duk wanda yake da hali da ya ƙoƙari ya zo ya shigar da tasa jarin, don wannan jari ne ka saka, kuma ɗaukansa ka san a inda za ka ɗauka, kuma guri ne wanda ike ana ɗaukan jarin nan a guri ne mai tsada a ranar da ake kiranta ranar lahira. Saboda haka muna kira ga masu hannu da shuni da duk dai wanda iga yana da damar da zai tallafa, mai 100, mai sisi, duk Alhamdulillahi, sadaka ba ta yawa, ba ta kaɗan. Saboda haka a nan duka-duka muka kawo a ƙarshen wannan al'amari. Sai Allah ya sada mu da alherinsa, Allah ya kai mu na baɗin baɗaɗa.
Eagle 24, garkuwar al'umma.